Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Gani Annabi Nasi a cikin littafinsa Tadiru ya kawo babi da yake maganar alhijamatu, shine ƙaho. Ma'anar ƙaho, in muka ce ƙaho a taƙaice, shine kamar tsaga da ake mutum bayan an sa mutum ƙaho na sanuwa, an ja, an ja, an tatsa da baki, wurin ya yi tudu, a cire, a yi tsaga. In aka yi tsaga sai a mai da ƙahon, a ƙara ja ya tamke sosai, sai ka ga an fitar da jini. Wannan shine ake cewa alhijamatu, shine ƙaho. Ba ƙaho na saniya kamar yadda yake kan saniya ba, a ƙaho da ake yi a bayan mutum ko a wuya ko wani wuri makamanci wanda za a fitar da jini. Aka fitar da jini sai mutum ya samu lafiya. To irin wannan ƙahon muke magana a kai. Ga abin da Muhammadu bin Sirina ya kawo a cikin littafinsa Tafsir Alam, shafi na 161, abin da ya faɗi. Ya ce shi ƙaho, duk wanda ya ga ana mai ƙaho ko ya ga yana yin ƙaho, haƙiƙa zai samu wata wilaya, ma'ana zai samu wata ɗaukaka ko shugabanci, ko kuma a danƙa mai wata amana, saboda mafi yawa an fi yin shi a kusa da wuya ko wajen kafaɗu, ko kuma a rubuta mai wani sharaɗi, ko a rubuta mai wani sharaɗi na, ko kuma ya yi aure. Saboda me? Saboda ainihin shi ma a cikin aure akwai amanunnuka da ake cewa ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, koyar da karatu. Saboda haka wannan wuya ɗin ko wajen wuya ɗin da ake ai wuya, watan alamar ɗaukar alƙawari ne a cikin mafarki in aka ga wani abu ya shafi wuya. Saboda haka duk wanda ya ga an sharɗanta mai wani sharaɗi da yake da alama da kamar sharaɗi ne na watan kamar wani abu da ya danganci kamar watan gindaya sharaɗi, kuma ya ga ya ɗauka, to wannan mai yiwuwa haƙiƙa yana da matuƙar muhimmanci mutum ya gane wannan. In mutum ya ga an mai ƙaho a wajen dokin wuya, mai yiwuwa zai auri wata mace wadda mai yiwuwa ko ta zama baiwa ko ta zama ‘ya, kuma zai zamanto yana ciyar da ita a gwargwadon ikonsa. Idan ya ga babu sharaɗi kuma zai ciyar da ita, amma ba gwargwadon yadda ya kamata ya ciyar da ita ba. Idan mutum ya ga tsoho ne yake masa ƙaho ba matashi ba, to haƙiƙa wannan wani abin alkhairi ne zai faru tsakanin shi da wani sadiƙinsa, ma'ana amininsa. Idan kuma ya ga matashi ne yake yi masa ƙaho, to haƙiƙa za a rubuta sharaɗi na wani bashi ko wani abu makamancin wannan wanda a ciki akwai ƙiyayya a ciki, saboda yawanci matashi maƙiyi ne a cikin mafarki. Suka ce shi ƙaho, watan duk lokacin da mutum ya ga ana mai ƙaho, zai tafiyar da wani ɓangaren rashin lafiyarsa, amma dukiyarsa za ta ragu, saboda shi jini dukiya ne a cikin mafarki. Duk wanda ya ga ya yi ƙaho, duk wanda ya ga mai ƙaho yana yi mashi ƙaho, to haƙiƙa wata dukiyarsa za ta tafi a cikin wani aikin amfani, amma kuma zai samu lafiya. Idan kuma wanda aka yi ma ƙahon ma'aboci sarauta ne, zai sauka daga cikin sarautarsa. Idan mutum ya ga an mai ƙaho amma jini bai fita ba, to haƙiƙa zai binne wata dukiya ne wadda baya kyauta ko sadaka ko taimako da ita, ko kuma a ba shi ajiyar wata dukiya wadda bai dace a ce an ba shi wannan ajiyar ba saboda bai da amana. Idan mutum ya ga ya fitar da jini a cikin ainihin ƙahon da aka yi masa, zai samu lafiya a wannan shekarar da ake ciki. Idan ko mutum ya ga an mai ƙaho amma ba jini ke fita ba, dutse ke fita, matarsa ta ha'ince shi, ta samu mai cikin shege daga waninsa. Kuma lallai haƙiƙa wannan ɗan ba abin karɓa ba ne. Idan mutum ya ga mai yi mai ƙaho ya karye, to zai saki matarsa ne ko ta mutu. Wanda ya ga an mai ƙaho, in ɗan kasuwa ne, zai ci riba da dukiya mai yawa a wannan shekarar. Lallai ƙaho yana nuna cewa akwai samun alkhairi a shekarar da ake ciki, akwai tsallakewa daga ɓacin rai. Sannan suka ce an yi hikaya daga Muhlab, ya ce ya zamanto yana daga cikin kurkukun Hajjaj bin Yusuf, ya yi mafarki, a cikin mafarkinsa ya ga cewa an masa ƙaho, sai ya tsallake Ma'ana ya fita daga cikin wannan kurkuku.